Auren Lilin Baba da Ummi Rahab zance dai ya ƙare, domin kuwa a halin yanzu sun riga sun zama ango da amarya. A taƙaice za mu iya cewa kusan kowa ya yarda cewa aure lokaci ne, idan kuma lokacin ya zo ko an shirya ko ba a shirya ba, shi fa aure sai ya tabbata. Duk da cewa Lilin Baba da Ummi Rahab ba su ɗauki wani lokaci mai tsayi suna soyayya ba, amma kuma za mu iya cewa batun soyayyar su babu inda bai shiga ba, saboda yadda suke bayyana ƙaunar junansu ba sa ɓoyewa, wato akan shafukan sadarwa na zamani. Lilin Baba dai ya zama angon Ummi Rahab, Ummi Rahab kuma ta zama amaryar Lilin Baba, sai dai fatan Allah ya sanya alkhairi. Hakika an sha dambarwa sosai akan wannan aure kafin Allah ya kawo ranar da aka ɗaura shi. Kuma dama dai masana sun ce kusan kowane aure yakan zo da irin nashi matsalar, amma kuma daga ƙarshe idan an yi haƙuri sai aga komai ya wuce ya zama tarihi. Abubuwa sun faru a baya akan soyayyar Lilin Baba da Ummi Rahab wanda suka nuna a lokacin kamar ma auren ba zai yiwu ba. Ita dai Ummi Rahab za mu iya cewa duk wanda ya santa ya santa ne da Adam A. Zango, domin kuwa shine mai gidanta na asali kuma shine ya fara nuna ta a duniya har aka santa. Wato tun Ummi Rahab tana ‘yar ƙaramarta, Adam A. Zango ya yi fim da ita, har ma suka hau wata waƙa a cikin fim ɗin wadda Nura M Inuwa ya rera, wadda yake cewa, "Kin zamo takwara Ummi, an raɗa miki suna." Tun a wancan lokacin da suka yi fim da Adam A. Zango, duk wanda ya kalli Ummi Rahab zai ce kyakkyawar yarinya ce. Kuma da ta ƙara girma ta zama budurwa, sai kyan nata ya ƙara bayyana, ya mafi na da. Bayan Ummi Rahab ta zama budurwa, mai gidanta da kansa wato Adam A. Zango ya so ya aure ta, wanda zan iya cewa kusan duk masu bibiyar kafafen sadarwa sun san da wannan labari. A lokacin da Adam A. Zango ya bayyana wa Ummi Rahab soyayyarsa, ta karɓi soyayyar, sai dai daga baya an samu manya-manyan matsaloli. Daga baya kuma aka samu gagarumin saɓani tsakanin Adam A. Zangon da Ummi Rahab ɗin, wanda a lokacin ne aka yi wata tashin tashina wadda har abada masana'antar Kannywood ba za ta manta da ita ba. To a taƙaice dai bayan wannan lokacin ne Ummi Rahab da Lilin Baba suka fara soyayya. Da farko wasu sun yi tunanin cewa soyayyar tasu ba za ta yi ƙarko ba, saboda soyayya tsakanin 'yan Kannywood ba ta fiye ƙarko ba. Wasu sun yi tunanin cewa soyayya ce kawai ta ɗan wani lokaci wadda daga bisani za ta bi iska a neme ta a rasa. To ashe dai ba haka Allah ya hukunta ba, Allah ya riga ya ƙaddara cewa Ummi Rahab da Lilin Baba sai sun zama miji da mata. To a nan kuma muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan aure, Allah ya kauda dukkan sharri ya kuma sa auren ya ɗore. Daga ƙarshe kuma bari na rufe muku labarin da gurin da aka buga wasan ƙwallon ƙafa na auren Lilin Baban da Ummi Rahab ɗin, sai kuma gurin da aka yi wasu 'yan shagulgula na bikin.
Gimbiya ce, gimbiyar 'yan mata, sarauniya ce, sarauniyar 'yan mata, zinariya ce, gimbiyar 'yan mata, sarauniya ce, sarauniyar 'yan mata. Kace nake so, zo ki ban soyayya. Kace nake so, zo ki ban soyayya. Ke nake son gani a kullum kullum, ke nake ƙauna, ƙauna. Girl, I'm singing for you, yeah. Sai kuma so ku ji labarinta, tana da kyan hali, kuma ‘yar fara ce, kyakkyawa ce. She is so wonderful, she is so colorful, she is so beautiful. ‘Yan mata kin mini.
Na za ka ji daɗi.